Wani DPO a jihar Bauchi ya garƙame wani masallaci da kwaɗo, ya hana al'umman anguwa su gabatar da sallah a nan jihar Bauchi. Anguwan Tafawa Ɓalewa Estate da ke cikin garin Bauchi kusa da IBB Square. Dukkan mazaunin jihar Bauchi zai san wannan anguwa kamar yadda kuke gani. Waɗannan matasa sun fito sun yi ƙorafi ga gwamnatin jihar Bauchi kamar yadda kuke ganin su a tsaye a gaban wato ainihin wannan masallaci. Abin baƙin ciki shine Kirista ne ya kulle wannan masallaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan masallacin wai an rufe ta, wani Kirista ne, wani arne ne ya rufe, ya ce wai bara a buɗe ba, ya mata kwaɗo. Wai duk wanda ya buɗe sai ya harbe shi. Nan Tafawa Balewa Estate, police station ɗin estate, DP on da wanda yake nan shine ya rufe wannan masallacin, ba ruwanka da can. Shine wanda ya rufe wannan masallacin. Wani DPO ne wanda yake Tafawa Balewa Estate, duk wanda yake cikin garin Bauchi ya san polisawa na Tafawa Balewa Estate. To da ku muke yi wannan saƙon ya isa muku.
Na samo bidiyon wannan matashi a kafar TikTok. Ya shahara wajen tattauna matsaloli da ya shafi jihar Bauchi, siyasar jihar Bauchi, har ma wani lokaci yakan wuce gona da iri wajen wato ainihin martani ga gwamnati ko wani abin da ya danganci wannan ko wani abin da ya kama da haka. Wannan matashi jikin wannan bidiyo nasa ya wallafa hotunan mai gwamnan jihar Bauchi tare da muƙarrabansa da ma ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyya mai alamar rogo, wanda ya sanya jam'iyya mai alamar rogon a cikin bidiyon sa kamar yadda kuke gani. Sa'annan ya yi maganganunsa kai tsaye kuma bai fito ya ayyana cewa yana isar da saƙo ne ga gwamnatin jihar Bauchi ba, a'a, police station ɗin da DPO masu yake isar da saƙon kamar yadda kuka ji. To a karon farko zan ɗan yi sharhi ko ƙarin bayani dangane da wannan mas'ala. Duk mai sauraro na, yana da kyau mu ɗauki wannan mas'ala mas'ala mai matuƙar muhimmanci. In ba ku manta ba, kwanaki a cikin wannan tasha mai tarin albarka na wallafa wani bidiyo tare da tsokaci da bayani yayin da hukumar Hisba ta jihar Bauchi ta je har anguwan Mangwarorin Sale Toro, wato Shingen Abba, aka kulle wani masallaci. Suka kuma ayyana dalilinsu na kunna wannan masallaci cewa shekara 2 ana rikici tsakanin liman da wato ainihin kwamitin masallaci, inda suka ce wato rikicin sun taƙi ci taƙi cinyewa har sun kawo wani wato ainihin limami temporary. Daga baya suka bar jagorancin a hannun shi asalin limamin, aka ci gaba da gudanar da sallah. Kawai rana ɗaya suka zo suka rufe. Daga bisani kuma sai 'yan anguwa, kafar jarida ta zo ta tattauna da wato ainihin mai anguwan anguwan da sauran masallata wannan masallaci dangane da abin da yake haƙiƙanin abin da yake faruwa a anguwan, domin su ne mazauna anguwan. A lokacin kuma bayanin mai anguwa da sauran mazauna anguwa ya saɓa wa bayanin da su hukumar Hisba suka yi kan ana rikici, za a iya kaiwa ga faɗa na hannu da sauransu. Yanda suka yi ƙarin bayani, bayaninsu ya tabbatar da cewa limamin nan dai shi ne kusan ya ƙarasa ginin masallacin da komai, wasu suka zo suka naɗa kawunansu a matsayin kwamitin masallacin. A wancan lokacin mai anguwan da sauran al'umman anguwan sun buƙaci gwamnatin jihar Bauchi ta taimaka ta buɗe musu wannan masallacin domin a ci gaba da gudanar da sallah, suna shan wahala wajen tafiya nesa domin yin sallah cikin jam'i. ‘Yan uwa masu saurare, kamar yadda kuke sauraro na, wannan masallaci da kuke gani, abin da nake so in ce a kai shine tabbas ya kamata mahukunta su shiga cikin wannan lamari, domin DPO na police station baya da hurumin yanke hukunci akan dukkanin wani saɓani, dukkanin rikici. Iyakar abin da zai iya yi shine sulhu akan ƙananan rikici, ba sai an kai gaban alƙali ba. Amma a ce DPO wanda yake ba musulmi ba ya kulle masallaci a gari gari irin garin Bauchi wanda take cike da al'ummar musulmi, wannan zai iya haifar da wani rikici ta gangan daga gurin fusatattun matasa. Ko ina akwai fusatattun matasa. A ce wanda ya rufe masallaci da ake ibadar Allah ba ma musulmi ba, kuma DPO ba alƙali ba, ni ina ganin akwai kuskure a cikin wannan al'amari. Kamar yadda wannan matashi ya yi bayani, gashi dai bidiyo ne kamar wasa, amma lallai ya kamata mahukunta su ɗauki abin da muhimmanci, a ɗauki matakin da ya dace dangane da wannan masallaci, kamar yadda ya ishara da DPO anguwan. Hukumar Hisba ya fi cancanta ta shiga cikin wannan al'amari domin ganin an wato ainihin daidaita lamarin. Ubangiji ta Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.